أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da kiristocin da ke sauraren mu da sauran waɗanda ba musulmi ba, ina muku sallama, wassalamun ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga waɗannan da suka bi shari'a. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, a muna na akan maudu'in da muke yi na cewa Yesu Almasihu ba ɗan Allah ba ne, kuma shi kansa Yesu Almasihu ya ƙara tabbatar da cewa lalle shi ba ɗan Allah ba ne a cikin Bible. Domin Yesu Almasihu a wurare 83 a cikin Bible, Yesu Almasihu ya tabbatar da cewa shi ɗan Adam ne. Ya kira kansa ɗan Adam, the son of man, the son of man, the son of man. Kuma shi ke ƙara tabbatar da wannan magana na cewa shi ɗan Adam ne, ba ɗan Allah ba ne. Na ba da wasu references kamar a cikin Matthew, Matta Sura 12 aya 40, na ba ku Matta Sura 16 aya 13, da dai sauran wato wurare da na baku a can kasusuwa na baya. Yesu Almasihu ya tabbatar da cewa wato shi ba ɗan Allah ba ne, ɗan Adam ne, kuma Allah ba mutum ba ne, kuma ba ɗan mutum ba ne, kamar yadda muka karanta a cikin Bible, wato Numbers a Sura 23 aya 19 da Hosea Sura 11 aya 9. Alhamdulillah, brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. We are here to continue with our topic entitled "Jesus Christ is Not the Son of God, either in the literal or in any sense." The Almighty God has no father, the Almighty God has no mother, the Almighty God has no son, the Almighty God has no wife, the Almighty God has no brother, the Almighty God has no sister. God is the creator of everything, and everything belongs to God, and God Almighty has neither beginning of life nor end of life. And we have been able to establish within the context of the Bible that Jesus refuted being called the Son of God because he confirmed to the people of his time and the generation that will come after them, that he was the Son of Man, meaning he descended from Adam. And if you want to see that, to confirm that, you go back to the book of Luke, chapter 3, verse 23 to 38, where the ancestors of Jesus are listed, and it ended with Adam, the first man to be created by the Almighty God, according to the book of Genesis chapter 2 verse 7. An ɗauko zuri'a Yesu Almasihu, an ka ɗauko tun daga Joseph the carpenter, Yusuf Najjar, daga na an ka ɗauko, har an karata yi da Annabi Adam alaihi salam. Babu Allah ciki cewa shi wato ɗan Allah ne, ya samu tsatsarsa daga Allah a matsayin ɗa ne. There is nothing like that in the Bible. Ku karanta Luka Sura 3 aya 23 zuwa 38. So Jesus is the Son of Man, and he never resembled God. He only resembled human being in appearance and in characteristics. He resembled human beings, and he has proved that he was a human being, and he descended from what? From human being. We are going to continue with that topic because we have not finished the topic. We will not go out of the topic until we finish. But before that, kahin in ci gaba, I would like to announce a good news with respect to the various pictures. This one, That is being propagated falsely by the Christians for donkey years, that have been circulated in the Christendom. Wannan hoton da ake yadawa shekaru dubbai to the people, ga mutane, that it was the picture of Jesus, cewa hoton Yesu Almasihu ne. Gashi wannan, kun gani ko? Gashi wannan, kun gani ko? Gashi ana cewa hoton Yesu Almasihu ne, ana watsa shi, and all the Christians believe that it was actually the picture of Jesus. Kuma Kiristoci suka yadda cewa lalle wannan Yesu Almasihu ne, right from their childhood, tun daga yarantakarsu, up to their own growth, har zuwa girmansu. They believe it to be the picture of Jesus. They dreamt about it, and they saw this kind of pictures in their own vision. Suna gani ne a cikin mafarkansu, da wasu dube-dubensu wanda suke cewa sun ga Yesu Almasihu. Don wanda ya ce ya ga Yesu Almasihu, to ga abin da ya gani nan. Don wanda ya ce ya yi mafarkin Yesu Almasihu, to ga abin da ya gani nan. Any Christian that said that he dreamt about Jesus, this is the picture he saw, because this picture has been printed instinctively into their own heart. Domin wannan ya zauna a cikin zuciyarsu tun suna ‘yan yara cewa hoton Yesu Almasihu ne. Wannan ma suka ce hoton Maryam ce, uwar Yesu Almasihu, and they believe that this is the mother of Jesus, Mary, the mother of Jesus. Look at it. Look at it. You see? Look at it. Ku diba ku gani, ku diba, ku diba ku gani, ku diba don Allah, ku diba, look at it. They say it was the picture of who? Mary, the mother of Jesus Christ. So in a nutshell, yanzu mun samu ci gaba. Me a ci gaban da muka samu? We have now improved and we have gotten a lot of progress. Mun samu ci gaba. Me a ci gaban da muka samu? Saboda tono asirin da muka wa Kiristoci, because of the secret of the Christians that we have revealed about these pictures, so-called pictures of Jesus. Yanzu Kiristoci hankalinsu ya fara dawowa. They are now coming back to their senses. They are now coming back to their senses. Sun dawo ga hankulansu yanzu. And what are they saying? Sun ce sun gano cewa ai wannan hoto ba hoton Jesus ba ne, fim ɗine na an kai. Yanzu sun fara faɗa ma mutanensu for the first time in public. Na farko, an samu wata yarinya, ni kaina na gane ta, da take ƙoƙari ta yi mini raddi, amma ta sa hikima ga maganganunta. Kuma na gaishe ta ga wannan abin da ta yi, domin ta sa hikima ga maganganunta. Domin abin da ta ce, ta ce ai wannan ba hoton Yesu Almasihu ba ne na ainihin, amma fim ne an ka shirya, majigi ne an ka shirya, wani ya yi acting a matsayin Yesu Almasihu. To me yasa tun kuna ‘yan ƙanana ba a faɗa muku ba, uwayenku ba su faɗa muku ba, sai da mun ka hito muna bayani? Why? One of the Christian evangelists, a lady, had confirmed that this is not the actual picture of Jesus. We agree. And this is what we have been telling the people. Therefore, this means that whenever you dream that you have seen Jesus, wannan yana nuna cewa idan kuka yi mafarki cewa kun ga Yesu, and you have seen these pictures, a man resembling this kind of pictures, or whatever you have been programmed to believe, then that was not, or that is not the actual picture of Jesus. Wannan abin da kuke gani cikin mafarkinku ko cikin vision ɗinku, ku ce Yesu Almasihu ne, to kun gano cewa ba Yesu Almasihu ba ne, kun yarda da musulmi. Maganar da muke faɗa muku. Saboda haka abin da muke so Kiristoci su yi, what we want the pastors, the evangelists, the bishops, the archbishops, the reverend fathers, the reverend mothers, the professional propagandists and evangelists in the Christendom to do, abin da muka so su waɗannan Kiristoci su yi shine, they should go and tell their people, su ci gaba da gaya ma mutanensu in their various churches, a cikin churchukansu, that it was not the actual picture of Jesus, that they have succeeded in deceiving people for long time, cewa an daɗe ana yaudaran mutane cewa wannan Yesu ne. Ai mu ba ku ko taɓa gani wai mun kawo hoto mun ce hoton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Ba ku taɓa ji ba.
Ba yadda za a yi kaga wai hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake ƙagawa, Yahudawa ke ƙagawa don su yi bastardizing ɗin musulunci. Whatever the enemies of Islam are planning against Islam in order to tarnish the image of Islam, that can never be acceptable in the sight of the Muslims. And we don't propagate this kind of things. Ba mu watsa shi kuma ba mu karɓe shi ba. Mun hito mun haɗa ma duniya. Amma ku kun ƙyale ana yaudaran mutane. And another progress, progress na biyu, one of the Christians from Igbo land, wani babban Kirista, a pastor from Igbo land, daga ƙasar Inyamurai. After seeing and witnessing our program, bayan ya ga wannan program da muke yi, and showing these pictures, proving that it was not the picture of Jesus. Mun ka nuna cewa ba hoton Yesu ba ne, and we asked some serious questions, muka yi tambayoyi masu ƙarfi. Wallahi, he came out in the social media. Ya hito cikin social media and said, ya ce, Allah shi isan min ga mayya-mayyan fastoci, mayya-mayyan kiristoci waɗanda suka yaudare ni tun ina ɗan ƙarami. May God curse those people, those Christian pastors and bishops, according to him, according to his statement, ga abin da ya faɗa, those that deceive us right from our childhood, that it was the pictures of Jesus, that he has been worshiping this image, cewa ya daɗe yana bauta ma, ya daɗe yana bauta ma wannan hoton, believing that it was Jesus, tare da yadda cewa Yesu Almasihu ne yake bauta, ya daɗe yana yi. But now he has realized that it was not Jesus, cewa ashe banza ta yake bauta, ba Yesu Almasihu bane, ba hotonsa bane. And because of this, ya ce kuma saboda haka, he has abandoned Christianity, shi ya aji Kiristanci gaba ɗaya, wallahi bai sake zuwa coci. And he advised others not to go to the church. Kuma ya ba da shawara ga wasu su ma su aje su bar zuwa coci saboda yaudarar da ake musu. To jama'a, wa'azi an ci gaba ko ba a ci gaba ba? Masha Allah. That is the progress we have been able to get. Yanzu Kiristoci sun fara fitowa, har da Kiristocin Arewa. Wasu ma daga cikin Kiristocin Arewa ma sun musulunta. Ba kowane Kirista bane a shaidani. There are good Christians and there are bad Christians. Just as we have the good Muslims and the bad Muslims. Muna da Kiristoci na ƙwarai masu hankali, masu tunani. Idan suka ji gaskiya kuma shirye suke su karɓe ta, kamar yadda Allah ya describe ɗinsu a cikin Alkur'ani. And many of them are now trooping into Islam. Kuma ana samun Kiristoci da dama suna musulunta. Masha Allahu, masha Allahu, masha Allah. Kuma wannan wa'azin da muke yi, mun ƙara tabbatar da cewa yana kaiwa ga kunnen Kiristoci kuma suna saurare, mazansu da matansu. Bacin da suke aiko muna da ƙazohan da suke yi muna, kamar ni ƙazahin da an kai min cewa wai an yi faɗa wani masallaci a Legas satin da ya wuce, wai har an ka ya ɗauko hotuna ya liƙa, ya ɗauko hotuna ya liƙa don a ce da ni aka faɗa a wannan masallacin a can Legas, wai wani masallaci da ke Lekki. Alhali ni yanzu na shekara 15 ban tafi Legas ba, ina nan zama na arewa. Kuma wannan masallacin ma da yake faɗa an yi rikici da Kirista da Musulmi, wai wurin wa'azi na ne. Aƙalla ban ko san wallahi inda masallacin yake ba, bancin da naga sun yi posting ɗine ko ya yi posting ɗine, ya ɗauko hotona da na Professor a Dauda Ojobi ya ɗora sama don ɗai ya yi mana ƙage ya ɓanna mana suna. To wa'azi na tahiya kenan. Duk lokacin da kun ji Kiristoci na ɓace-ɓace da ƙazoha, to sun ji wa'azin da ba su iya raddi. Whenever you hear the Christians blackmailing the Muslims because of what we have said, the truth about Jesus, bringing the verses, evidences, scriptural evidences and rational reasons and other historical facts in favor of what we are saying. If you hear the Christian blackmailing or cursing or trying to vilify us, they have no any other evidence to neutralize, you know, the evidences we have presented to them. So they start cursing, abusive statement, Preposterous appellations, scandalizing our names and others. We don't care. We don't care. But the truth will continue to be propagated by the special grace of Allah until we die. Gaskiya za mu ci gaba da watsa ta. Duk bacin da kun kai muna, duk ƙazuhan da kun kai muna. Ni gani, na hi shekara kusan 35 ina wa'azi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. I have been preaching for over 35 years. I have never been molested, you know, by any Christian, even to touch my body or even authority. Billahi allazi ban taɓa samun inda ni yi wa'azi an ka yi faɗa ko an ka taɓi jikina ba, ko an ka haɗa ni da hukuma. Wallahi ban taɓa ba a ce hukuma ta kama ni da sunan wa'azi. Billahi allazi ban taɓa ba, ba a taɓa ba. And that is the blessing of God up till now, har yanzu. You know? So in a nutshell, we thank the Almighty Allah. Mun yi godiya ga Ubangiji Allah da fahimtar nan da ya ba mu domin mu isar da saƙonsa. Yanzu kun yi sake, damisa ta yi ‘ya'ya. Damisa ta yi ‘ya'ya. Ga su nan masu wa'azin da dama, comparative religion. Every nook and cranny of the northern part of Nigeria and the southwest of Nigeria and even the eastern part of Nigeria, we have comparators. Muna da masu wa'azi waɗanda ka kiran Kiristoci da littattafansu. Har da waɗanda suka musulunta yanzu sun taho tare da su ake da'awar. To we thank the Almighty Allah, mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. With this blessing, da wannan kyauta da Allah ya yi muna, da wannan albarka da Allah ya yi muna. Now to continue with my topics. Zan ci gaba da maudu'ina. Is Jesus truly the Son of God? Shin Yesu Almasihu ɗan Allah ne? That is the question. The Quran says no. Quran chapter 21, you know, verse 26 to 30. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, Suratul Anbiya. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. They say that the Most Gracious Allah has begotten a son. Suka ce Allah ya riƙe ɗa, mai rahama. Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Kiristoci suka ce Yesu Almasihu ɗan Allah ne. Mushrikai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. The Jews says Ezra is the son of God. The Christians say Jesus is the son of God. And the pagans say the angels are the daughters of God, the sons and daughters of God. All these are liars. They are all liars. You know, Subhanahu, glory be unto Allah. He does not have any son. A God that has no beginning of life, no end of life, Allah da bai da farko bai da ƙarshe. Ku ce yana da ɗa. The Almighty God that existed before any other thing, before he created any other thing. Allah da an rayayye tun fil azal, bai da farko, kafin ya ƙaga halitta. And when even he decided to create human being, he began with Adam. Wa bada'a khalqal insana min tin. He began the creation of a man from clay. That was Adam. At that time, Jesus was nowhere to be found. All the prophets and human beings were nowhere to be found when Adam was created. Even Eve, the wife of Adam, hatta mata Adamu da ake kira Hawwa'u, was nowhere to be found when Adam was created. Ba a halicce ta ba lokacin da aka halicci Adam. It was after the creation of Adam. Bayan Allah ya halicci Adam ne that he decided to create a woman, a secondant for him. Allah ya halicci Hawwa'u daga Adam. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani. Suratul Nisa'i aya 1. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah da ya halicci, ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Ubangijinku da ya halicce ku daga rai ɗaya, Adam kenan. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan rai ya halicci matarta. He created it mate. Fear God that created you from a single soul, that was Adam.
And he created the wife of Adam from him. وَبَثَ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. And he spread different kind of human beings on the surface of the earth, male and females. وَمِنْ آيَاتِهِ, from among the wonders of Allah, daga cikin ayoyin Allah, أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Allah ya halitta matan aure daga gare ku domin ku samu natsuwa gare su. Meaning, Eve was created from Adam, from the rib of Adam. The Bible confirmed that. Genesis chapter 2 verse 7, Farawa Sura 2 aya 7, Adam was created from clay. You know? And Genesis chapter 2 verses 23 to 24, 21 to 24, Farawa Sura 2 aya 21 zuwa 24, Eve was created from the rib of Adam. Hawwa'u an halicce ta daga awazon Adam. And this is also mentioned in one of the hadith of the Prophet. Wannan kuma an rubuta, akwai shi ma kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Where then was Jesus? Jesus was nowhere to be found. He was not even created at that time. A lokacin Yesu ba a ko halicce shi ba, because he descended from Adam. Domin shi ma daga zuri'a Adam ne. According to the Bible, in the Bible and the Quran. In the Bible, Luke chapter 3 verse 23 to 38. Ku karanta Luka Sura 3 aya 23 zuwa 38. The ancestors of Jesus, the genealogy of Jesus. Ancestors, kakannin Yesu an ka faro daga Joseph the carpenter, na an ka faro, ba nan ma ya kamata a faro ba, amma an ka ɗauko daga nan. An ka yi ta tahowa, an ka yi ta tahowa, har an ka haɗe, an ka rataye da Adam. And it was linked with Adam, the first human being. So Adam was the ancestor of Jesus. Therefore, Adam was created before Jesus because Jesus descended from Adam. If there was no Adam, then there will be no Jesus. In babu Adam, to babu Jesus. Yesu Almasihu. Domin daga tsatso ne na mutum ne, he was a human being, born by human being. And that is the reality. Adam was created without a father, without a mother. Adam Allah ya halicce shi ba uwa ba uba. Eve was created without a mother. Hawwa'u an halicce ta babu uwa. Jesus was created without a father, just as Eve was created without a mother. Yesu Almasihu an halicce shi, you know, ba abin nan, ba uba. Kamar Hawwa'u an halicce ta ba uwa, Adam ba uwa ba uba. You and I were created from mothers and fathers. Da ni da kai an halicce mu da uwa da uba. Any qualm? Akwai matsala, akwai problems with this. This is the wisdom of God. Wannan hikima Allah ne. Therefore, you cannot stigmatize Jesus as Son of God because of this. So Allah says, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا. They say that Allah, the Most Gracious, has begotten a son. Sun ce Allah ya riƙe ɗa, wanda wai ake ce ma Yesu. Subhanahu, glory be unto him. It is incompatible with the nature of God, the attributes of the Almighty God, the power of God, that he should beget a son. Bai kasancewa ga Ubangiji Allah mai iko akan komi a ce wai ya riƙe ɗa, a rataya mai ɗa. Shi na sa kun ka zo kuna ba Jesus different position, kuna haɗa shi da Allah, kuna cewa daidai yake da Allah, kuna cewa bai da farko. Who told you this? Ina kuka samu wannan? بل له ما في السماوات والأرض. All that is in the heavens and the earth belongs to Allah. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai da mala'iku da aljannu da mutane da duwatsu da koguna da ƙasa da duk wani abin da ka gani mai rai da wanda bai da rai belongs to Allah. Na Allah ne. He created them, shi ya halicce su. And that is what the Bible says. Haka Bible ɗinku ya faɗa in Nehemiah chapter 9 verse 6. Nehemiah Sura 9 aya 6. He created the heavens of, he says, "I alone is God." Ni ɗai a Ubangiji. And he created the heavens, even the heavens of heavens. Ya halicci sammai, saman sammai, and all their hosts. Da duk abin da a cikinsu. In ma kun ce Jesus na ciki, to Allah ya halicce shi.
And he created the earth, kuma ya halicci duniya, with all it holds, da duk abin da ke samanta. And anything beneath the earth, da duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa, with all that it contains, da duk abin da ke ƙarƙashinta. He alone created them. And he created everything. Shi ya halicci komi da komi. And in Revelation chapter 4 verse 11, a cikin Wahayi, Revelation, the last book of the New Testament, Sura 4 aya 11, he said that he created, it is because of him that everything come into existence. Saboda shi ne komi ya rayu, in ji Allah. How can you say Jesus is the Son of God? So, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا. They say that the most gracious Allah has begotten a son. Subhanahu, glory be unto him. Bal ibadun mukramun. Ibadun mukramun. Allah says they are honored servants of Allah. A'a, su bayu ne na Allah da ya girmama, ya ba su daraja, ya ɗaukaka su. Yesu Almasihu yana cikinsu, da Uzairu da mala'iku da Jesus, bayu ne na Allah, ba ‘ya'ya ne na Allah ba, Allah ya halicce su, kuma ya ɗaukaka su, ya ba su daraja. You know? Just as Allah says in Surah Al-Zukhruf, verse 59, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Surah Al-Zukhruf, aya 59. You know? Surah Al-Zukhruf. In huwa illa abdun, that Jesus is only a servant of Allah. An'amna alayhi, we bestow our honor on him. Allah ya ce muka girmama shi, muka yi masa ni'ima. We made him to be a prophet. We anointed him as our prophet, muka zaɓe shi zan annabinmu. Wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'ila. And we made him to be an example to the children of Israel. Muka sanya shi ya kasance misali ga 'ya'yan Isra'ila where he was sent. Even Matthew 15:24 mentioned that. Matta Sura 15 aya 24. The Bible says, Bible ya ce, with respect to Jesus, from the mouth of Jesus, daga bakin Jesus, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aiko da ni bas zuwa ga ɓataccen tumaki na Bani Isra'ila. Can an ka aika shi. And the Bible addressed Jesus as a servant of God in Matthew chapter 12 verse 18. Matta Sura 12 aya 18. Yesu Almasihu bawan Allah ne. John chapter 13 verse 16. Yohana Sura 13 aya 16. Jesus is a servant of God. He addressed himself as a servant. Yesu ya kira kansa bawan Allah. And Act of the Apostles, Act of the Apostles, Ayyukan Manzanni, chapter 3 verse 13. Sura 3 aya 13. Ayyukan Manzanni, Act of the Apostles again, chapter 3 verse 26. Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 26. Act of the Apostles chapter 4 verse 27. Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 27. And Act of the Apostles chapter 4 verse 30. Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 30. Jesus is called the servant of God. Wannan magana za ka same ta, you will get this from the New International Versions of the Bible, the New King James Versions, not the old one, New King James Versions of the Bible, Revised Standard Versions, Gideon Bible, the Living Bible, the Jerusalem Bible, the Jehovah Witness Bible, you know, and also the Everyday Bible. Nan waɗanga ayoyi za ka same su. And moreover, in the book of Amos chapter 3 verse 7, a cikin Amos, Amos, littafin da Bible ɗin da ake ce ma Amos, you know, Sura 3 aya 7, God Almighty says, "I do not make any other plan without informing all my prophets who are my servants." Meaning, kahin in ƙaddamar da wani abu, plans ɗina ga annabawan da na aiko dukkan su gaba ɗaya, zan shaida musu a matsayin su bayuna ne. All the prophets of God are servants of God, according to Amos chapter 3 verse 7.
Amos Sura 3 aya 7 ya ce dukkan annabawa bayinsa ne, kuma in zai ƙaddamar da wani abi ga annabawa ne da ya aiko, yana shaida musu. In ji Allah. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. They do not speak before Allah speak, ba su magana kafin Allah ya musu umarni. Wa hum bi amrihi ya'malun, and they act according to the commandment of Allah, kuma suna aikata duk abin da Allah ya ce su aikata, su annabawan nan. Da su Jesus ɗin da mala'ikun da kowa cikin annabawa da manzanni na Allah, they do not speak before Allah speak. Ba su wuce Allah da magana. And that is the reason why Jesus said, shi na sa Yesu Almasihu ya ce, you know, Jesus said, Yesu Almasihu ya ce, in John chapter 12 verse 49, Yohana Sura 12 aya 49, "I have not spoken on my own authority, ni ba ni magana da son raina. The God that sent me, Ubangijin da ya aiko ni, gave me the commandment, shi ya bani dokokin, of what I should say and what I should speak unto you, abubuwan da zan gaya muku. Ba ni ne aiko kaina ba. The word you hear from me is not mine, it belongs to God." Also, John chapter 7 verse 16, da Yohana kuma Sura 7 aya 16. "My doctrines are not mine, but they belong to him who sent me." Haba Kiristoci, ya za ku ce Yesu ɗan Allah ne? Jesus is the Son of Man. He addressed himself as ɗan Adam, ɗan Adam, the Son of Man. Then according to what the Bible says, ga abin da Bible ya faɗa, you know, in the book of Luke chapter 22, Luka Sura 22, verses 67 to 71, aya 67 zuwa 71, Jesus was brought before the council of elders and teachers of the law and the priests. An kawo Yesu Almasihu a gaban manyan shugabanni na Isra'ila da malamansu da firistocinsu. And Jesus was asked, sai aka tambayi Jesus, "Are you the Christ? Shin kai ne Masihu?" And he said, "I told you, even if I told you, you will not believe." Ko da na faɗa muku ba ku yadda. Ko da na faɗa muku ba ku yadda. And if I ask you, you will not answer. Kuma in na yi muku tambaya ba ku ansawa. Then Jesus said, "I, the Son of Man, will sit at the right hand of power." Ni ɗan Adam, ɗan mutum, zan zauna a, you know, hannun daman iko. Wato yana cikin muƙarrabina kenan. Then they asked him the last question, sai suka yi mai tambaya ta ƙarshe. "Are you then the Son of the living God? Shin kai ɗan Allah ne? Kai ɗan Allah ne?" And Jesus said, "You are the one that says that I am the Son of God. Ku ne kun ka ce ni ɗan Allah ne. Ku ne kun ka ce ni ɗan Allah ne. You are the one that says that I am. Ku ne kun ka ce ni ɗan Allah ne. Zalika qawluhum bi afwahihim. That is the words of their own mouth. Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, Yesu annabin Allah ne. We have given you the verses in the Bible. Mun ba ku hujjoji cikin Bible ɗinku. Matthew chapter 21, verses 10 to 11. You know, Matta Sura 21 aya 10 zuwa 11. Matthew chapter 21 verse 46. Matta Sura 21 aya 46. Luke chapter 24, you know, verse 19. Luka Sura 24 aya 19. Luke chapter 13 verse 33, verse 33. Luka, you know, Sura 13 aya 33. Jesus is called what? A prophet of God. And it's mentioned in John chapter 4 verse 19. Yohana Sura 4 aya 19. You know, and John chapter 9 verse 17, da kuma Yohana Sura 9 aya 17. And Mark chapter 6 verse 4, da Marko Sura 6 aya 4. Saboda haka Kiristoci ku hankalta. Jesus, Yesu Almasihu, bawan Allah ne, annabin Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Za mu tsaya nan insha Allahu, wannan shine kaset na 28. In Allah ya yarda very soon za ku ji na 29. Za mu ci gaba kuma za mu ba ku mamaki Ga abubuwan da kuka yarda da su a cikin Bible ɗin ku waɗanda ba haka suke ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, Allah ya karɓi wannan aiki a gare mu, ya gafarta mana zunubanmu, ya ɗaukaka darajar mu duniya da lahira. Masha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.